بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, ina son yi magana ne dangane da murnan zagayowar nasarar juyin musulunci shekara 47. Kusan abin da zan faɗa irin wanda na saba faɗa ne. Na farko dai zan taya mu murna da zagayowar wannan lokaci, murna ga ainihin shi Sayyid Qa'id awalan da sauran maraji'ai da ɗaukacin al'umman Jamhuriyar Musulunci ta Iran baki ɗaya, musamman malamanta da shugabanninta na siyasa da jagororinta na mayaƙa na sama da na ruwa da na ƙasa, da sauran duk wanda suke gudanar da al'amura na yau da kullum, da kuma al'umma baki ɗaya, da kuma ma ɗaukacin musulmi duk, 'yan musamman 'yantattu ba masu biɗan 'yanci ga bil'adama, mutane gaba ɗayansu, musulminsu da ba musulminsu ba, wanda duk suke ne biɗan kiyaye mutunci na al'umma, na al'umman mutuntaka da mutuncin mutane da ƙimansu da darajta su da kiyaye haƙoƙinsu. Duk wannan lokaci ne na a taya su murna. Wannan juyi ya gamu da ainihin cikas iri-iri a hanyar da yake tafiya da waɗannan shekaru. Farko, an ƙaƙaba masa takunkumi na tattalin arziki. Dukiyan al'umman Iran wanda ke bankunan Amerika, tun lokacin Jimmy Carter ana yin juyin ya sa hannu aka riƙe, wato ma'ana an riƙe, an hana su sarrafa dukiyansu ce suka aje, amma an hana sarrafawa. Sannan kuma aka sa ba su Amerika ba, har da yammacin Turai duk su ƙaurace wannan jamhuriya, kar su wata mu'amala da ita na cinikayya. Aka sa musamman akan wayansu fagage, ana yi ana ta ƙarawa, ai wannan, ai wannan, ai wannan. To, sannan kuma aka nemi a kurɗo a cusa rigingimu a cikin gida. Aka fara da yunƙurin juyin mulki irin na soja, wanda sun saba, su Amerika sun saba kifar da gwamnatoci daban-daban. Abinda suka yi a Chile shekara 7 kafin revolution 1972, wanda zaɓaɓɓen gwamnati wanda ke da ainihin farin jini da shugaba mai farin jini Allende suka yi, ba ma a ce juyin mulki ba, suka je suka karkashe mutane, suka yi lugudan wuta akan fadan shugaban ƙasa, suka kashe shi da duk iyalansa. Suka ɗauki mataki na ainihin abin da a ce mashi massacre, aka tattara mutane, aka hallaka mutane dubbai. An ce an tattara mutane wanda aka kulle da wanda ba a gani ba sama da mutum 80,000. To, sun saba sukan yi wannan juyin mulki ta kowane hali. Suka yi kuma a Brazil, suka yi a ina ba gasu nan, duk ƙasashen da suka nemi 'yanci suka masu juyin mulki. Hatta Iran ɗin ma an mata 1952, lokacin da aka zaɓi Musaddiq a matsayin prime minister, suka ga ya mai da kamfanin mai wa mallakin Birtaniya, mai shi na ƙasa don amfanin ƙasa. Suka yi masa haka nan. Shi tamaman kamar yadda suke ma duk wanda ya ƙoƙarin ya mai da dukiyar al'umman domin amfanin al'umma. Su suna son su zo su ɗibi dukiyar ne ya zama nasu, al'umman ko su kasance ko a yaya ba abin da ya dame su. To, sai suka yunƙuri irin wannan wanda suka saba na kifar da gwamnati. Na sun iya kifar da gwamnatin Musaddiq a 1952, amma da suka yi yunƙurin kifar da gwamnati bayan juyi na musulunci sai ya gagara. Sai suka ta hanyar soja ya gagara sam. Sai suka ingizo Kurdawa akan su yi tawaye, aka murƙushe Kurdawan, tawayen Kurdawa. To, su suka zo suka ingiza Saddam, suka ba shi duk makamai, har ta kai ma ba ƙasan da ta kai Iraq muggan makamai a duniya, saboda duk muggan makaman da suka ƙera, kafin ma su gwada nan da kafin su gwada sannan su nan da su kai su Iraq don a yi amfani da su akan Iran. Mutumin nan ya amfani da makamai masu guba wanda ba taɓa amfani da su ba, amma suka gani suka kan su gani ba, suka yi shiru. Su ma ce wai sun yi tir da wannan suka ƙi, su ma ce an yi ma suka ƙi, suka kamar ba wani komai ba ne saboda ana yi akan mutanen Iran. Sai da ya akan mutanensa Kurdawan Halabja, to sannan ne sai suka fara cewa ya amfani da makamai masu guba akan al'ummansa na Halabja cikin Iraq kanta, domin su mutanen su Kurdawan Halabja din sun goyi bayan Jamhuriyar Musulunci ne. To bayan wannan yaƙi da suka aka kira kallafafen yaƙi, suka kallafa ma Iran yaƙi da nufin za ta durƙushe, suna tsammanin ma abin da suka ce masu duk makaman da suke da su na zamanin sha su Amerika, a wajen Amerika aka siya, Iran Amerika ne. Ba su tsammanin jirgin su ma zai tashi saboda ba shi da spare parts, ba a masa sabis ba, an hana, saboda ba su tsammanin jirgin sama su zai tashi sam sam. Kuma suna tsammanin ba, amma sun ma dai gama aune aunen su suka kiyasta cewa cikin kwana 14 za su kama birnin Tehran. Wannan yaƙi da ake ganin kamar da Bahaushe kan ce wankin hula ya kai dare, ai kamar suna ganin shi za a yi a gama, sai suka sha mamaki Iran ta iya mai da martani, jiragen ta sun iya tashi, suna ta wanki aka suka tashi, sai iya ta iya mai da martani. To shine ne sai watsa musu makamai masu guba, amma ba su mai da martani da makaman guba ba. Wannan kuma saboda ainihin akwai ƙiyada rashida na Imam Khomeini a Ƙuddisa Sirruhu, wanda ya ce sai da ya tunani ma aka ce sai da ya shiga halwa akan ya ba da amsa akan cewa ko za a mai da martani da makamai masu guba, sannan ya dawo ya ce lalle ba za a yi ba. Duk da su sun yi amfani da su akan Iran, amma Iran bata mai da martani da makaman guba ba, duk da za ta iya. To a wannan yaƙi ana ganin za a yi shi a gama a kawar da wannan jamhuriya, sai da aka shekara 8 sai ma ya zama maimakon faɗuwan Iran yanzu suna jin tsoron faɗuwan Iraq ne. Don Iran kuma ɗin ba kawai ta kare kanta ne ba, har ma ta kutsa cikin Iraq ɗin ma, ta kusa ta kama Iraq ɗin. Suka ga cewa to ai fa za a kama Iraq, a kama Iraq za a kama Syria, ne daga nan sai Lebanon, kai ya kai ya ai kenan za a yi wannan ƙasar mamaya za a kai gare ta kenan gaba gadi. Saboda sai suka ce to a tsagaita wuta, suka yi ta kira da a tsagaita wuta, su da kansu suka nemi a tsagaita wuta. To kuma da shawaran kwamandodin a yaƙi suka ga cewa wannan dama suka bayar, domin kallafaffen yaƙi ya kallafa ma Iran abubuwa da daman gaske, amma dai sun jure, sun jure da dauriya, an sadaukar ba ƙaramin sadaukarwa ba. Mutane labarin irin ta'asan da aka yi musu wajen yaƙin nan ba kaɗan ba ne. Na san mun je Iran ana tsakiyar yaƙin, mun kuma je wuraren da suka ɓaɓɓannata, musamman a wuraren ƙasashen Larabawa. In kaga irin waɗansu garuruwan ainihin rugurguza suka yi, akwai wani gari mai suna Huwaiza, gaba ɗaya ba ko gini ɗaya da suka bari a Huwaiza. Sun rusa Huwaiza ne gaba ɗaya. Da wani gari sunan shi Sosinga, Sosinga ma gaba ɗaya sun lalata shi ne. Haka ma wani gari mai suna Khorramshahr, sai suka ma canza masa suna suka ce masa Honin Shar. So domin Khorramshahr yana nufin gari mai dabinai, Shahar yana da Farsi yana nufin birni, birnin dabinai. Khoram kuma dabinai ke, bishiyoyin dabinai. To sai suka ce mai Honin, Honin kuma yana nufin jini. Wai Honin Shahar sun maishe shi birnin jini. Lalle sun shiƙar da jini ba kaɗan ba, shi ma sun rugurguza biyar nan rugurguza su karkai. Kuma aka dinga totono irin wuraren da suka bizne mutane, wasu an bizne su da ransu ne bayan ta'asan da aka yi, ba ko daɗin ji an yi, akwai inda aka yi ma mata fyaɗe kuma aka bizne su da rayukansu. To irin waɗannan miyagun abubuwa da suka yi ta yi, kuma duniya tana kallo, kowa bai ce komai ba. To sun ɗauka lalle za a kawar da Iran da wannan yaƙi, amma wannan kallafafen yaƙi na shekara 8 ya ƙare da yin nasara da ainihin Iran ta yi nasara, ta dawo lafiya, al'amuran ta ya ci gaba. To shikenan, kuma ba da suka ga duk wannan bai yi ba, suka zo suka dunga ingizo fitinoni, su fito da wannan fitina, su fito da wannan fitina, su fito da wannan fitina, kowane kuma banda kamfen na ƙarerayi da ake ta yi a kafafen watsa labaru, musamman a wannan lokaci namu. A wancan lokacin jaridu ne kawai, jaridun suke da gidajen talabijin.
Wanda yake kaɗan ne ke da talabijin ba, satellite ma a lokacin ma bai fito ba, sai dai ainihin wanda sukan sai labaru daga irin kamfanonin ƙasashen, kamfanonin labaru na ƙasa da ƙasa irin tasu da Reuters da irin wannan, suka dinga yaɗa propaganda da jaridun da ake bugawa, mujalloli da ake bugawa masu labaru, su ta ba da labaru kan ƙarya da yadda ake wai ana take haƙƙin bil'adama, musamman wani abin da suke cewa wai ana take haƙƙin mace, su ta surutu a kai wannan kamar hijabin nan kamar ya zama sun manshe shi kamar wani abu ne da ake tursasa ma mata. Alhali shi hijabin nan ba inda ma lokacin da aka taɓa ce mishi doka ne ma mata su, amma matan suke sawa. Sai bayan da aka an yi jamhuriya ma aka daɗe ma ba a ce masa doka ba. Ko da aka yi dokan kuma sai aka ce rufe kai ne ya zama doka, da kuma shigan da ba zai zama na tabarruji ba, illa iyaka. Amma su matan ne su da kansu a lokacin, tun lokacin Sha, suka mai da ainihin baƙin hijabi kamar alami na adawa da nizamin da yake akai. Sai zama har ma 'yan birni waɗanda suke shiga na tabarruji duk suka yi ta neman wannan cado ɗin suna zawa a lokacin. Ba wanda ya ce musu doka ta ce musu sa, amma dai bisa ka'ida akwai shiga irin na musulunci wanda yake mace za ta sa tufafi na mutunci, ba wanda za ta bayyana jikinta ba. To su ta nuna kamar tursasa mata ake, amma kuma sai suka ga a wani lokaci suka lura da cewa sun dai duk ƙarerayin su ya tafi a karin kawai. Domin mene? Ba inda ake mutunta mace irin Iran ɗin. Kuma komi ainihin za ka ga ana yi maza da mata ne. Akwai wani program da na taɓa gani CNN wanda sun daɗe suna kamfen game da ana fira da wata mata wadda take tana sukan Iran cewa ana danna mata da kaza kaza. Sai suka ce to ga waɗansu bayanai da suka ga alƙaluma wanda su kuma wasu ɗin suka yi alƙaluman ba Iran suka bayar ba. Suka ce sun gano cewa kashi 80% na teachers wanda suke koyar da koyarwa a makarantu primary, secondary zuwa gaba mata ne a Iran, kashi 80%. Suka ce civil servants, ma'aikatan gwamnati kenan, suka ce kashi 60% na civil servant ɗin Iran mata ne. Sannan kuma suka ce kusan kamar kashi 40% na duk likitocin Iran mata ne. Suka ce to wannan irin abin da ban al'ajabi. Suka ce sai mata aka ce mata ya zaki sai dangane ta mai sukan Iran ce eh to a wajen wannan Iran ta sami ci gaba wajen ba mata dama su a kowane fage. To amma dai ai tattalin arzikin yana nan yana tangal-tangal. Wato kenan har ma masu suka yan Iran da suka yi suka, in suka yi suka din sai waɗansu mutane su zama musu abin al'ajabi. Mu ana duk mutane suka ga hotuna suka kuma ga wani ko yana complain yana al misali an taɓa nuna wani mutum yana cewa shi ana nuna wani a yamma suke nuna don a gane cewa Iran na fama da matsala. Suka ce shi yana cewa shi bai shi duk ya sha ya aiki da sauransu, bai da wani komai sai dan wannan kicin din. Sai aka nuna wani fankacecen kicin, tun da su mutanen Iran kicin a wurin su babban abu al'amari ne, ya fi ɗakin kwana girma, babba ake yin shi. Sai ce wai dan wannan kicin yake da shi. Sai suka ga ma ake abu kaman falo, wai dan ƙaramin kicin kenan. To sauran mutane ce dan ƙaramin kicin, su abin zai ba su mamaki ne, su ko su Turai suna da irin wannan dan ƙaramin kicin din ba su da shi. Saboda haka ainihin irin suka yi ba irin kamfen da suka bai, amma dai duk dai wannan nizami da ya tsaya cak. Na taɓa karanta wata mujalla da suka ce suka yi mashi kira wannan irin Reader's Digest ne ma suka wanda abin da Reader's Digest abin da suka ce wai Iran al'amarin tana da ban al'ajabi, za ka ga komai yana tafiya lafiya lau. Suka ce babu ma'aikata irin na tsafta irin wanda ya kai a ce mashi haka nan a yamma, amma ba ƙazanta a Iran, titunan su fes fes, ko ina fes, kuma babu ba jami'an tsaro suke gadi a wurin, amma ba a yin laifuffuka, ba sace-sace ko wani abin da ya kamata na abin da ke crime, ba ka ji wani wayansu laifuka ba wanda bai a daidai wannan lokacin a America ana cewa batun a kashe mutum, a harbi mutum da bindiga, ana batun a duk minti 3 ne ko minti, a ce duk minti 7 a wani wuri a America an harba mutum, wani duk minti kaza an yi kaza, har ma akwai inda ya kama ana cewa sakan Duk cikin sakan kaza a America, wato in aka ɗauki average aka raba da yawan mutane, za a ga ko a kowane sakan kamar bai kai sakan 30 to an yi attacking wani. Su can crime ne kawai. Na ga ma wata mujalla da suka yi a 1980, violent crime in America, abin da suka nuna wanda yake ainihin suka dinga faɗan wani abu da wani abu suka kira senseless killing, kisan da ba kan gado. Alal misali, an sun ba da wani misalin wata mata tana aiki a wani gidan cin abinci, gidan sayar da abinci, sai aka sallame ta aiki, sai ta je ta kira abokanan kasuwa, suka zo da bindiga suka shiga ana cin abinci, suka kashe duk masu cin abinci ɗin. Shi kenan kawai suka fita akan an sallame ta aiki a wurin. Wannan kashe-kashe wani ba wani abu ne a America, kashe-kashe ko da lokaci da tashi tashi hankula, amma sai suna nuna cewa kamar a Iran ne ba a zaune lafiya. Alhali ana zaune lafiya. Za mutum zai fita da iyalansa ya je ya shimfiɗa darduma a gefen hanya, ya aje kayansa, ya kwanta ya bacci, su ɗan dafa ɗan abin da su shakata, su tashi da daddare su koma gida. Ba abin da zai same ka kana zuwa. Amma dai duk da haka ne sun ta kamfe. Duk lokacin da suka ƙirƙiri wani abu sai ya kiwa. To ba su ƙyale ba, ba su ba ƙyale yawan jamhuriyar duk wannan shekaru, ba su ƙyale wannan jamhuriya din ba. Bayan da suka ga yaƙi bai yi ba, ko mene ka ji ƙir za ka ji sun fara hayaniya. Shekaru kamar 3 da suka wuce, akan wata mata da aka kama ta aka kai ta ofishin 'yan sanda, sai ta faɗi, kuma hoto ya nuna haka nan faɗuwa ta yi saboda ba ta da lafiya. Ai fa duk yamma zanga-zangogi daban-daban an ci zarafin mata. Sai suka nuna kamar kuma suna adawa da hijabi. Kai ka ce hijabin shine ainihin laifi. Alhali ita an ce an kama ta ne saboda wani laifin da bai dace ba. Amma a wajen kuma hoto ya nuna ba ma ana magana da ita ba ne, kawai ta tana tsaye ne sai ta faɗi, aka kai ta asibiti, daga baya sai ta rasu. Sai aka ce a tafi an kashe ta ne. Suka yi ta hayaniya a kanta. Alhali su suna kashe-kashe wanda ma ainihin da gangan ake kashe mutum. A daidai wani lokacin an kashe wata ana ce mata Shirin Abu Akleh a ainihin a Palestine, tana rahoton labari, kuma clearly tana ba da rahoto ne. Wani sojan mamaya da gangan ya harbe ta, kuma harbin mutuwa ya harbe ta aka ya kashe ta nan take. Amma shi ba su yi magana akai ba, sai suna ta maganan wata wai Mahsa Amini. Suka yi ta surutu akai, suka yi ta tai. To sannan kuma wani lokaci da ainihin aka a ainihin lokacin Ruhani ya ɗage tallafi na mai, haba aka wayansu ba su so a rage tallafin da aka yi gaba ɗaya ba. Ai fa da ana fara zanga-zanga sai waɗansu suka fito suka dinga ƙone-ƙone, har da ƙona bankuna da ma'aikatan gwamnati da sauran, suka ta ƙone-ƙone. Wannan bai tsaya ba, suka sake yi lokacin zaɓen da aka yi ma aliya kafin nan da tsakanin Musawi da Ahmadinejad, da an yi wani abu sai su fito su shiga ƙone-ƙone. To sai kuma wani wanda suka yi kwana-kwanan nan a wannan shekarar ma za mu ce, wanda suka yi har sau biyu. Wannan karo na farko suka yi shi bayan ainihin shi ma akan hauhawan farashi, suka tada bala'i, suka yi ta ƙone-ƙone shi ma. To wannan kuma na biyu shi ma kazalik, shi ma akan wa'yansu 'yan kasuwa suna cewa darajan kuɗi ya faɗi na Iran, saboda fita da kuɗi waje a siyo kaya yana masu wahala. Wannan lalle da gaske ne, haka ne, amma kuma takunkumin da aka ƙaƙaba musu ne janyo hakan. Abubuwa za ka gansu suna da arha a cikin Iran, amma me in dai har za ka musayan kuɗinka ka fita da shi ka je ka siyo wani abu daga waje, to lalle kimansa zai zube saboda irin takunkumin da aka sa musu na cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda har yanzu ba a daina ta. Akan wannan suka kutsa suka je suka yi ta ɓarna. To kun ga wani abu da ba ambata ba, duk a wannan shekarar ne suka je suka kai hari, ko in ce zan shekara ita wannan shekarar kenan, wanda suka kai hari a cibiyoyin binciken nukiliya na Iran guda biyu, wanda su ƙaisan mamaya suka kai. Daga baya kuma Amerika ta taimaka masu wajen kaiwa a wayansu wurare uku. To bayan wannan shi janyo aka yi yaƙin da aka kira yaƙin kwana 12. Wannan yaƙin ya nuna iyawan Iran na ta iya kare kanta, kuma su maƙiya 'yan mamaya musamman sun ji jiki, sun ji jiki ba kaɗan ba.
Su suka dunga kiran tun ba a kai ko ina ba cewa a tsagaita wuta. Tun kamar ba a fi kwana 5 ba suke ta roƙon tsagaita wuta, ana ta tai, suna ta roƙo, suna ta bin ta ina za su bi, har dai suka samu aka samu aka tsagaita wuta. To shikenan, yanzu kuma ashe ba sun dandara ba ne, shine suka bullo ta wannan na baya bayan da suka yi ɓarna. Sun biya mutane su yi wannan aikin, sun kuma tura mutane su yi wannan aikin. Bayan shi wancan abin da harin da suka kai, sun ɗauka wannan ma kawai ya isa ya rusa Iran, sai gashi kuma sun zo kuma sun ga Iran ta murmure, ta mamai da martani. To shikenan, suka yi wannan abin da suka yi na kwanan nan, aka dunga ƙone ƙone ƙone. To inda suka ɓata rawansu da tsalle shine inda suka ce ai wa'annan mutanen sun fito ne suna nuna rashin yardansu da rashin walwala na rayuwa, kuncin rayuwa ya dame su, shi za su ka fito tituna suna muzaharorin kuncin rayuwa. To amma sai gashi sun ƙona masallatai sama da 300 kuma da yanayi iri guda. To wannan zai ce, to don Allah, wanda yake fama da matsalar rayuwa mai haɗa shi da ƙona masallaci? Masallatan akwai wuraren karatu da littattafai na addini, duk an ƙwaƙƙona. Sannan kuma aka kai hari kan asibitoci, aka kai hari akan ofishoshin 'yan sanda, aka dunga ƙone-ƙone da kashe-kashe, aka dunga kashe mutane ma ba su ji ba su gani ba. Aka yi tabbata mutanen nan sun fito da makamai ne, ana raba su makamai, suna harbi sosai, kuma mutane ne dubbai aka tura domin su yi wannan aiki. To sai inda suka tona ma kansu asiri kenan, sai kuma ya zama su can suka amfani, fake da wannan, suna ta yaɗa ƙarere cewa ga can ana kashe mutane a Iran. Suka da kan wannan wai za su je su ceci mutanen da ake kashewa, wai za su kawo sauyi, domin ita wannan hukuma tana kashe mutanen ta ne. Har su wa'annan wai za su Amerika za ta je ta kai hari ta ceci wai mutane. Ba alhali ba, dubi irin mutanen da suke kashewa da kuma inda suka nuna cewa su suna kyaman addinin Musulunci. Yanzu haka zancen nan da muke, sun rutsa da Iran ta kowane jami'i da jiragen ruwan yaƙi waɗanda suke ɗauke da jiragen sama, kuma suna nufin za su kai hari ne. Amma ga dukkan alamu suna neman wata hanya ne da za su ceci fuskansu daga kunya, don lalle suna jin tsoro. Allah ya sa musu tsoro, kuma lalle suna jin tsoro ɗin, don sun san cewa idan suka kai harin nan ba za su ji da kyau ba. Sun tabbatar da haka. Kuma yanzu dai duk tunaninsu na cewa za su rusa abin ta cikin gida bai yiwu ba. To yanzu kuma suna tunanin, to mene abin yi yanzu su ceci fuskansu? Kamar yadda suke ƙarerayin cewa ai wai an daina kashe mutane ne shi yasa ba su kai hari ba. To yanzu kuma suna neman su ce to sun ɗan kai hari ɗan kaɗan, amma dai kuma an sami tsagaita wuta, sai su kwashe tarkacen su su koma, don suna jin tsoro. Ga dukkan alamu dai tsarin nan dai, tun da dai su dai ba ƙyale jamhuriyar ɗin ba, su ba ƙyale jamhuriyar nan, kuma ba za su taɓa ƙyale jamhuriyar nan ba, domin ita kawai ce ta tsaya kyam a tafarkin Allah. Duk faɗin duniyar nan ba wata ƙasa wadda ta tsaya kyam tana kare addinin Musulunci sai wannan jamhuriya ta Musulunci. Yanzu kuma in ma abin ya shiga maka duhu, to yanzu ya fara fitowa a fili. Yanzu shugabannin ƙasashen musulmi daban-daban yanzu a fili ya fito cewa suna tare da yammacin duniya ne. Ashe komai da komai nasu tare tare suke, kuma suna su ake amfani da dukiyansu, kuma ake amfani wajen yakan addini. Ban ce muku al'ummar musulmi, ban zargi al'ummar musulmi ba. Karfin mutum ya je an ce, a ce an ce duk musulmi, mu ce duk musulmi ba. Shugabannin ƙasashen musulmi muka ce. Shugabannin ƙasashen musulmi duk suna biyayya ne ga yammacin duniya, wanda kawai ta tsaya musu kyam, ta zama ita kawai mustaƙilliyan kanta, ta nuka mabilayanta ga Allah da manzansa da iyalan gidan Annabi. To ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ba ta sunkuya gare su ba, kuma ita ce kawai suke ganin in dai ba sun kawar da ita ba, to lallai su hankoronsu na mallakan duniya ba fa zai yi ba. Kuma su tabbatan wannan ƙasan mamaya da suka kafa, suna ganin ƙarshen ta ne zo. Don haka yanzu ma cikin abin da suke cewa har da cewa wai su daina ƙera wa'annan makaman da ake ce na ballistic wanda aka suke harba din, don da shi suka harba ƙasan mamaya suka ji jiki, wai su daina ƙera. Kuma wanda abin rashin kunya ma yana da yawa.
Ka taɓa ganin kana faɗa da mutum wai sai ka ce mashi to yanzu yadda za a yi ya kawo makamansa ne, ya baka makaminsa ne, sai ya zama baka shi yana da makami, shi zai kashe ka, ba kai ba za ka iya koyin komai ba. Don abin da suke faɗa kenan dangane da mayaƙan Falasɗina, cewa sai su ba da makamansu. Su ba suna son suna fa kisa kullum, amma wayannan kan su kare kansu. Haka suke kuma a nan Lebanon ma kazalik, suna cewa su ma wayannan yan Hezbollah su ba da makamansu. Sannan kuma suna cewa su ko ina ma sai ku ba da makamanku, ya zama ku ba ku da makami ana kashe ku. Wannan rashin rainin wayo har ina an taɓa ana kana faɗa da maƙiyinka, maƙiyinka ya ce ka ba shi makami, kai kuma ka ce sai ka miƙa masa, sai ce to sai yadda ƙarfin ka ya ƙare ya ba da ƙoƙari. Wannan in za su iya ma wata ƙasa ba za su ba wata ƙasa tsoro, to sun san ba su iya ba Iran tsoro ba. Ba ma kawai Iran ba, har ma wa'in dakarun da suke mara ma Iran baya kuma sun sani. Don haka suka ga cewa ba su iya ma Yaman ba, don Yaman ta gwada, kuma ba su iya ma mayaƙan Lebanon ba, su ma iya mayaƙan Falasɗinu ba. Duk kowanne sun dake kyam akan cewa ba fa za a iya zuwa a kama ƙasansu, a kashe mutanensu, a ce wai su shiru ba. Yawa. To kuma suna ganin inda ba don Iran ba da ainihin kila duk abin da suka ga dama za su iya. Wannan kan mafarki ne. To jamhuriyar musulunci kam lallai a sarari take tana ta tsaya ne domin kare al'ummar musulmi baki ɗaya, da kuma raunanan mutane baki ɗaya, da kuma dukkan 'yantattun mutane masu mutunci na duniya ma baki ɗaya. Saboda haka ne ma kaga waɗansu ƙasashe suna mara ma Iran baya, ba alhali su ba nizamin addini ba ma musulmi ba ne, kamar ƙasashen Latin America waɗanda ainihin America, ƙasar da ake ce haɗaɗɗiyar ƙasashen America, United States kenan, suna ta musu barazana. Dubi inda kwanakin baya suka je suka ɗauke shugaban wata ƙasa kusa su wanda guda da shi da matarsa suka je suka kulle a ƙasarsu. To kuma suka ce man da ke ƙasan gaba ɗaya ya zama nasu. To irin wannan abin da suke so su yi ma kowace ƙasa kenan, ya zama kawai za su mallake ta. Gashi kuma suna har ma Turai ɗin ma ba su ƙyale su ba, don ga wani ɓangare na yankin gabashin America ɗin wanda suka ce lalle America za ta amshe wannan Greenland kenan. Sannan kuma in ma suka yi wannan suka ga bai ishe su, za su ce ko ai ma za su ƙwace Canada. Canada ma na cikin fuskantar barazana, ba ƙasashen Afirka ta yamma, har ƙasashen da suke ce ma na ainihin yarjejeniyar NATO. Yanzu su America suna ganin cewa tunda suna da ƙarfi za su iya yin komai. To ƙasa ɗaya ta ‘yantatta da ta gagare su ita ce jamhuriyar musulunci ta Iran, ita kuma kawai suke jin tsoro. To ko mutum ya fahimta ko kar ya fahimta, muna iya ce maka duniyan nan fa ta dare biyu, ta dare biyu. Za ka zaɓi ina za ka wani ɓangare za ka tsamce. Ɓangare guda shine na ‘yantattun mutane, muminai da waɗanda suke ganin sun za su kiyaye mutuncinsu, wanda Iran ke jagoranta. Sai kuma ɗaya ɓangare ɗaya na fajirai, fasikai, ɓarayi, 'yan fashi, 'yan mamaya, masu shan jini, masu lalata ƙananan yara, masu cin naman mutum, miyagu, wanda dabba ma ta fi su, don dabba ba ta cin dabba in ba wanda dama ainihin ɗabi'anta ba ne. Ta zaki ba yana kashe ba ya kisa saboda kisa, yana yi a matsayin abinci, kamar yadda tamaman kamar yadda mu mukan yanka dabbobi na ci mu ci, muna yanka shanu da tumaki da awaki, muna yanka kaji mu ci. To su ma haka ma damisa da zaki suke, su ma suna cin abinci, amma ba a san ko da dabba tana cin yar uwarta ba, sa ana haka nan. Amma wa'annan ba inda za a ce ɗan adam ya ci naman mutum, amma mutanen nan har ci naman mutum suke, su sha jinin mutum, su yi wannan, su yi fasadi, su lalata yara, su gasa su ci. Wannan sai asirin su ga su ya fito, su da komi kullum da an magana sai su jingira musulunci mummunan suna. Idan wani musulmi ya yi wani abu sai su zagi musulunci. Amma yanzu da wannan abin da mummunan aikin sai da ya bayyana a sarari, ba su jingira ma addinansu ba, ba su ce ai yahudanci ne ko kiristanci ba, amma mafi yawansu Yahudawa ne da kiristoci. Ko musulmin cikinsu ma an gano dama tun asali ma dama nasu ne, tun sun cusa su ne a ƙasashen musulmi Suna biye da su ne. To wannan irin in ma mutum bai gane yanzu ya fara ganewa cewa wannan ɓangaren wa'annan miyagun su ne shugabannin yammacin duniya. In ma kana ɗauka kai shugabanka na ƙasanka, kai a ƙasan musulmi shugabanka ne, kuma shugabanka musulmi ne a ganinka, nazarinka, to shi kuma ga magidanta zance su ne 'yancin miyagun masu cin naman mutum da shan jini da lalata da ƙananan yara. To su ne iyayen gidansa, kuma su suke umurtansa ya kashe mutanensa, ya kashe su, suke umarni da sai duk abin da zai yi. Saboda haka me ina biyan ka ta je kenan, ta je gare su kenan. To saboda haka ainihin a sarari take, duniyan nan tana bukatan komawa ɓangaren gaskiya ne domin tinkaran barna. Wannan kuma abin da muke jamhuriyar musulunci fatan kenan, ta dake ta jagoranci al'umma, ta jagoranci dukkanin al'umma, kuma al'umma ya zama wajibinta duk ta goyi bayan jamhuriyar musulunci ta Iran, domin ita ce take alamta wannan addini, ita ce take mutunta wannan addini, ita ce gatan wannan addini, ita ce kuma gatan wannan al'umma. Dukkanin al'umma musulmi duk ya zama wajibin su, ina nufin yattattun musulmi, ban ce maka da rubabbun shugabannin su ba. Rubabbun shugabannin su kan ba abin da ya suna ba da suna nan tare da yammacin duniya, abin da inda yamma ta yi nan suka yi, ba su taɓa. Ina nufin al'umma musulmi yantattu a tunaninsu dole su mara ma wannan jamhuriya ba. Fatan da muke shine Allah ya tabbatar da wannan jamhuriya kuma ya bata nasara. Nukan yi magana dangane da wani abu da ya shafi nan gida, kuma ba laifi in ne wannan magana a wannan lokaci. Ba kam da yawa mutane suna ganin cewa abin da ya faru a jamhuriyar musulunci na Iran a Iran ɗin ne kawai zai faru, kuma zai iya faruwa ba a ko ina sai a Iran. To wannan muna iya ce muku, to ya aka yi faru a Iran? Tambaya, ya aka yi faru? Sai ce eh, Iran suna da malamai, suna da kuma mutane da aka san su tun a tarihi, mutane masu dakewa, suna da tsohon sakafa, tsohuwar sakafa zan ce, wayayyu ne tun shekara yanzu wajen sama da 8,000 da wannan karfan daula. Saboda haka suna da wayewa da kaza da kaza. Sun ce maka eh, duk mun yarda haka din ne kamar yadda kace. To amma me musulunci suka riƙe, shi yasa kuma ba a yi masu. Don akwai wa'yansu su ma da suke da dauloli amma an iya yi masu, suke da tsohon tarihi amma an iya yi masu. Amma su wannan sun riƙe addini, sun riƙe addinin musulunci. Wanda ko yake tare da Allah ba ka fi ƙarfin Allah ba. Wannan shine dalili. To riƙe addini, to a Iran ne kawai za a iya riƙe addini? Ta yi ce eh, su suna da ai suna da malamai, suna da makarantu. Sai mu ce na'am ila, amma su malaman da makarantun da sauransu an ainihin akan haifo su a matsayin malamai ne ko makarantun suna tsutsurowa ne? Ba mutane suka yi ba, ai sun yi ma kansu ne. Saboda haka wa ce maka ba zai yi ba? Ba da misalin wani da yake gaya min, shi ne suka je Iran, wani ɗan Najeriya ne, suka je Iran, suka je gaida sai da Khamenei shekarun baya lokacin ina tsare. Shi ne a cikin maganar da ya musu ya ce musu wannan jamhuriyar musulunci da aka samu, juyin musulunci da aka yi a Iran, Allah ya ga daman a yi a nan Iran ne, inda ya ga daman a yi a Italiya ne za a yi a Italiya. Wannan kuma gaskiyar magana kenan. In Allah ta'ala ya ga daman a yi a Rome, mai zai hana shi wa? Al'amarin Allah kun fa kun ba ainihin nan ne ba a busasshen wuri da mutane masu busassun zukata, masu kwana da takobi tsirara, ba a cikinsu ne Allah ya fito da annabi ba? Wayannan mutanen da ko gardama ake sai dai a sasanta da takobi, akan gardama kawai sai a zaro takobi a kashe kashe, kuma ana bin bashin jini tsakanin gida da gida. To amma kuma ana miyagun abu, ana bizne 'ya'ya mata da rai. Mutum ya ɗauki 'yarsa ta cikinsa ya shekara kamar 7, ya je kai ta ya tona rami ya saka ta ya bizne ya dawo, kuma a wurin shi ya yi jaruntaka ne. Cikin wa'annan mutane Allah ta'ala ya fito da annabi, kuma annabin ya iya canza wa'annan mutane, suka canza suka busassun zukatan nasu suka yi taushi, suka zama taurarin da suka haskaka duniya, suka bazu ko'ina, suka baza wannan addini. To in Allah ta'ala mai iko ne kan komai, inda ya ga dama ya fito da wannan annabi kenan, inda ya ga dama zai iya fito da shi a Indiya, inda ya ga dama ya fito da shi sai ya fito a Indiya din, sai zama yana ya ga dama ya fito da shi a China, sai ya fito da shi a China. Manzonsa ne na ƙarshe, inda ya ga dama yana iya fito da shi nan, ya ga dama ya fito da shi a busasshen wuri, hamada.
Kuma abin ya kafa daram, ya mallaki duniya gabas da yamma. Saboda haka Allah mai iko ne kan komai. In ka tsaya ma Allah shikenan. Saboda haka namu shine mu tsaya ma Allah, mu tsaya ga Allah ne. Ba mu ce wai wannan abu ba zai yi ba. Mu kaddara ma dukan ce to in kun ce ba zai yi ba, to menene abin yi? In abu ba zai yi ba sai a fasa. Za ka daina yi ne suka ce ai ba zai yi saboda haka ba zan yi ba. Menene ya zama wajibin ka kai? Sai dai in za ka gaya man cewa shi Allah ba zai iya ba. In ka ce ma Allah ba zai iya ba, to sun ce maka to wannan tunanin ka ne. Wani ya taba gaya maka ne, ya ce ka kuna nufin na gaya mashi tabbatan addini a ƙasa, ya ce ka nufin a nan ƙasa a zo da addini ya mulki da ƙasa, ya ce wannan ai ba zai yi ba, ya ce mustahili ne. Sai na ce mashi to ka gaya mini abin da Allah ba zai iya ba, abu ɗaya ka ce min wannan abu shi Allah ba zai iya shi ba. Sai ce abu sai ce to ai Allah ne zai yi. Su mutane suna kallon mu ne mu su ce mu ne za mu yi, har ma sukan ce wai to wai ku shi a ku guda nawa ne yanzu. Har na taɓa jin wani ya faɗin wannan, to an ce wai su an ce shi a ɗan ƙasar nan wai su miliyan 20 ne. To ba na tsammanin sun kai haka nan. To ko da ma sun kai, to ya za a yi a ce mutum miliyan 20 su canza mutum miliyan 80? Wa ya ce maka ana ce maka ka zama shi'a ne? An ce musulunci ne. Ku ne makiya suka zo suka kawo muku wa'annan sunan naki na rarraba, suka ce kar ku kira kanku musulmi, ku kira kanku ku sunna, ko ku kira kanku kaza, ko ku kira kanku kaza. Su suka kawo muku bambance-bambancen kabiloli, su ce ko wannan ko bangarori, su ce ko wannan arewa ne, wannan kudu ne, ko wannan kabila kaza ne, ko wannan kabila kaza ne. To idan akwai kabilu ba kabilu ba ne, yes akwai kabilu, akwai bambance-bambancen fahimta bambance, amma in aka ce maka musulunci magana ya kare. Muna maganar musulunci ne, ba muna maganar bangaranci ba ne. Ba wanda ya ce maka ana magana wai a koma a bi wata masaba ne, shine ake ana cewa a yi musulunci ne. Don aka ce za a yi musulunci ne, wa ya ce maka kuma abin da ake ce maka a ba kai musulunci ba, na ce maka kai mazhaba ne. Mazhaba shi a cikin musulunci ne yake da mazhabobi. Ko Iran da kai in baka san Iran ba, Iran akwai mazhabobi da yawa. In ka kila in ka je can zaka gani. Na san da wayanka ko anan ma yanzu a talabijin in kana buƙata, ko a net zaka bincika, zaka ga masallatan Juma'a, zaka ga kuma ainihin zaka ga akwai masabobin Shafi'iyya, akwai Hanafiya, su suka biya Shafi'iya da Hanafiya, amma har sauran masabobin ma akwai. Bayan juyin musulunci an yarda da duk mazhabobi, abinda ba a yarda da ba Baha'iya da Ahmadiyya, domin su kirkirarrun addini ne wanda aka jingina ma addinin musulunci, wannan ba a yarda da shi ba. An kuma yadda mutane akwai Yahudu a Iran wanda sun shekara sama da 2000 a can Iran ɗin. Akwai kuma Nasara, Kiristoci kenan, wanda su kuma sun shekara sama da 1500 a ƙasa. Saboda haka suna nan. Kuma akwai kuma masu addinin ma gargajiya wanda su ma tun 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 abin da suke kenan. Bilhassil ma addinin gargajiya ne aka je aka samu wasu suka zama musulmi, wasu suka zama Yahudu, wasu suka zama Nasara. Kuma mazhabobi ma suka bayyana. Duk ana maganan addini da an ce musulunci an gama, an gama. Su kuma wayannan ma'abuta mazhabobi daban-daban su ga rigima akan a ce musulunci ba. Haka na ma ma'abuta sauran addinai ba su ga rigima a ce musu musulunci ba, don shi musulunci yana da ka'ida, yana da ka'idodi zaunanu. Su kuma ka'idodin nan bai hana su yin nasu addinin ba. Saboda haka ba su da rigima da addinin musulunci, saboda addinin musulunci bai ce zai shekar da jinin su ko ya kwaci dukiyarsu ko ya tilasta su bi addinin abin da addinin sa ba, ko ya musu kaza ba. Suna da yancin su. Saboda haka su sun san addinin musulunci, in an ce musulunci ana nufin adalci, adalci ake nufi. To za ka masu maka da awan cewa ai ba zai yi ai wannan abu a ko ina idan sai mu ce eh, in har haka nan ne to kana bukatan ka kawo mana wahayi, sai ka kawo mana hadisi. Annabi ya ce a rana na nuna zuwa ba inda za a yi musulunci sai a Iran, sai ka kawo mana hadisin da ya ce haka. Ko ina a doron ƙasa za a yi addini, wannan addinin kuma zai kafu, zai mamaye duk duniya, kuma lokacin sa ne ya zo insha Allah. Alamomi da suke nuna mana sanin Allah, alamomi na bayyana wannan da aka gaya mana cewa da bayyanansa ne komai zai kawo ƙarshe insha Allah. Wannan addini zai kafu daram, zai kuma mallaki dukkan duniyan nan idan wannan shugaba ya bayyana, kuma kowa ya san ana zaman jiransa ne, shine Qa'im ajjalallahu farajahu. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyanansa insha Allah alazim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.